Mijinta Hafizu kuwa yana ta kallonta cike da mamaki jin ta ce ita mayya ce. Ashe da mayya nake zaune tsawon shekaru, ‘'yata Hadiza ma mayya ce kenan. Ya salam.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Ita dai Hadiza sai raba idanu take a gaban mai gari, domin kuwa ita bata san abin da ta yi wasu Saude shi ne maita ba. Har mai gari ya fara ƙoƙarin tura wakilai domin a je a kirawo sarkin mayu. Ba zato ba tsammani sai ji suka yi Ruƙayya ta ce, "A dakata yallaɓai, haƙiƙanin gaskiya ni mayya ce, kuma ina kyautata zaton Hadiza ma ta yo gadona." Ai ko da jin haka nan take waje ya ɗauki hayaniya. Mutanen ƙauye kowa da abin da yake faɗa. Ba su taɓa zaton cewa Ruƙayya mai haƙuri da kirkin nan mayya ba ce. Ai kuwa nan take wasu suka fara faɗin, "A kashe ta tun da mayya ce, a kashe ta kawai." Musamman ma iyayen su Saude sun fi kowa zaƙewa akan cewa a kashe ta. Har sun fara ƙoƙarin afka masu Ruƙayya, nan take mai gari ya daka masu tsawa haɗe da cewa, "Ba ku da hankali ne? An ji ta amince ita mayya ce, amma a garin nan wa ta taɓa kamawa ko kuma ta cinye, ku fito ku nuna min shi. A cikinku kowa zai iya shaidar kyawun hali irin na Ruƙayya. To ni ba na yin abu ba tare da bincike ba, ku tsaya a yi bincike domin gano gaskiya. Idan kuwa kun ce kashe ta za ku yi, to ku fara kashe ni tukun sai ku kashe ta ita ma." Ko da jin haka sai jikin mutane ya yi sanyi, nan take suka dawo cikin hayyacinsu. Ganin haka ya sa mai gari ya koma kan kujera ya zauna, kana ya dubi Ruƙayya wacce ke ta kuka. Mijinta Hafizu kuwa yana ta kallonta cike da mamaki jin ta ce ita mayya ce. Ashe da mayya nake zaune tsawon shekaru, ‘'yata Hadiza ma mayya ce kenan. Ya salam. Mai gari ya tambayi Ruƙayya cewa shin da gaske ne Hadiza ma mayya ce kuma ita ce ta kama su Saude? Ruƙayya ta ce ƙwarai ita ma ta yi gado na a maita, amma tun da daɗewa na san cewa maitarta ba ta fara aiki ba, shi yasa a kullum ma nake hana ta faɗa da yara domin ɓacin rai na iya sawa maitar tata ta tashi. Amma kwana biyu ban duba ba na gani ko maitar tata ta tashi. Mai gari ya ce to ta duba yanzu. Ai kuwa tana dubawa nan take ta rikice ganin maitar Hadiza ta tashi kuma ta ga kurwar su Saude a wajenta. Ruƙayya ta ma rasa abin da za ta ce wa mai gari, kawai sai gani suka yi ta wanka wa Hadiza yarinya mari, haɗe da cewa, "Hadiza, me kika aikata? Kina da hankali kuwa? Dama ke ce kika kama kurwar yaran nan kina kallo suna rashin lafiya amma kika ƙi sakar musu?" Hadiza ta fashe da kuka. Mutanen gari kuwa suka hau raba idanu suna kallon juna. Hadiza ta nuna ita bata ma san akan me mahaifiyar tata take magana ba. Sai da Ruƙayya ta yi mata bayanin cewa abubuwan nan guda uku da ta ɗauka masu kama da ƙananan 'yan roba ta ƙulle a cikin leda su ne kurwa, kuma wani ɓangare ne na rai na ɗan adam. Da jin haka iyayen su Saude suka hau masifa da hargowa suna faɗin dole a kashe su Hadiza tunda ta tabbata mayu ne. Sai da mai gari ya daka musu tsawa sannan suka yi shiru. Ruƙayya ta ce wa mai gari, "Yallaɓai, a yi haƙuri, na tabbata ita kanta Hadiza ba ta san abin da ta aikata shi ne maita ba, amma ga ta nan ka tambaye ta ta faɗa ma da bakinta yadda aka yi ta kama su." Da jin haka mai gari ya tambayi Hadiza, ai kuwa cikin kuka ta fara faɗa masa abin da ya faru, musamman tun farkon yadda su Saude suka tsane ta suke musguna mata ba dare ba rana. Kullum ranta yana ɓaci tana ganin wani baƙin abu a idonta, amma mamanta kullum tana cewa kar ta yadda ta biye wa su Saude su yi faɗa. Ta ba su labari har zuwa ranar da ta biye wa su Saude suka yi faɗa. Ta ce ita dai ta ji wata murya na cewa ta cinye su. Ta kama abubuwan guda uku amma ba ta san ko menene ba. Ta dai gansu kamar 'yar bebi ƙanana. Iyayen su Saude mata suka fara faɗin, "Shegiya mayya, ƙarya take, tana sane ta yi yunƙurin kashe mana yara."
Amma da jin haka sai Ruƙayya ta dube su cikin ɓacin rai ta ce, "A'a, Hadiza ba da gangan ta kama muku yara ba. Ku ɗin sau nawa ina muku kashedi cewa 'ya'yanku su daina musguna mata, amma kuka ƙi ɗaukar maganata, kuka ɗauki maganata a banza. To dama abin da nake jiye muku kenan. Tun farko dama ba na so su kai haƙurin Hadiza ƙarshe har su tayar mata da maitatta ne." Ko da jin haka sai mutanen gari da yawa suka shaidi irin cin zalin Hadiza da su Saude suke yi. Musamman wannan mutum da aka yi faɗan ƙarshe a gabansa, ya fito ya ce wa mai gari gaskiya Hadiza ta faɗa, domin shi ne ma ya raba su faɗa a lokacin da suke dukanta. Da jin haka mai gari ya juya kan iyayen su Saude ya balbale su da masifa, jin cewa 'ya'yan nasu su ne sanadin afkuwar komai. Sannan ya juya ga Ruƙayya ya ba ta haƙuri game da abin da ya faru. Kuma ya roƙi Hadiza da ta saki kurwar su Saude, ai kuwa ba musu Hadiza ta saki kurwar tasu. Da faruwar haka Ruƙayya ta ce wa mai gari insha Allah nan da kwana 2 su Saude za su ji sauƙi. Sannan ta ce insha Allah irin haka ba za ta sake faruwa ba. Za ta ɗora Hadiza a kan hanya ta ƙwarai, wanda ko a nan gaba irin haka ba za ta sake faruwa ba. Mai gari ya yi mata godiya, kana ya ja kunnen mutanen gari haɗe da cewa ya kashe magana a nan kar ya kuma jin wasu ƙananun maganganu suna fitowa. Haka kuwa aka yi, aka watse daga taro, kowa da maganar da ke cinsa a cikin zuciyarsa. Jin cewa Ruƙayya da Hadiza mayu ne, amma kuma dole ne mutane su yi shiru da bakinsu. Bayan kwana 2 sai ga shi Saude, Igilima da Murja duk sun warke tas, mutane sun cika da matuƙar mamaki. Iyayen su Saude suka ja musu kunne bayan sun faɗa musu cewa Hadiza mayya ce, yanzu duk inda suka ga Hadiza gudu suke suna barin wajen. Ba su kaɗai ba ma, hatta mutanen gari yanzu ɗari-ɗari suke da Ruƙayya da kuma Hadiza, da sun gansu sai su kama ɓoye yaransu, wai kar a cinye musu yara. A ɓangaren Hafizu kuwa iyayensa da 'yan uwa suna ta yi masa ƙorafi a kan Ruƙayya, wai yana auren mayya. Amma shi ya ce babu abin da zai raba shi da matarsa, yana son kayansa a haka. Cikin sati guda garin ya isha Hadiza da Ruƙayya, domin kuwa kowa gudunsu yake. Nan take Ruƙayya take ba wa Hafizu shawarar kawai su tashi daga garin, in ba haka ba rayuwarsu ba za ta taɓa dawowa daidai ba. Ba tare da gardama ba kuwa Hafizu ya amince da za su tashi daga garin su koma can garin da ba wanda ya san su. Don shi kanshi baya son yadda mutanen ƙauyen ke nuna musu bambanci da wariya. Har sun haɗa kayansu suna shirin barin gari, sai kuwa mai gari ya ji labari. Nan take je ta lallashinsu yana lallaɓa su, haɗe da cewa sai haƙuri, zai ɗau mataki mai tsauri akan wannan abin da mutanen gari suke yi. Ba don sun so ba, haka kawai suka amince domin suna ganin girman mai gari. Haka kuwa aka yi, a ranar mai gari ya sa aka yi shela cewa duk wanda ya sake ganin Hadiza ko Ruƙayya ya ruga ko kuma ya ɓoye yaronsa, to fa kowa ya shi sai an kawo shi fadar mai gari an yi masa bulala 10. Jin wannan sabuwar doka ya sa mutanen gari suka yi ta cece-kuce a tsakaninsu, amma kuma daga baya sai suka yi ta yaɗa cewa to tun da haka ne wallahi ko ciwon kai ya kama yaron mutum to ya ce Ruƙayya ko kuma Hadiza 'yar ta mayya ne suka kama mata shi. Da haka mutanen gari suka ci gaba da rayuwa. Musamman wasu suke fatan yaronsu ya kamu da cuta don kawai su laƙa wa Ruƙayya ko Hadiza kawai saboda hukuncin mai gari da ya saka. A ɓangaren su Ruƙayya kuwa tun ba su saba ba har ta kai sun saba da irin rayuwar da suke a garin, sun daina shiga harkar kowa, rayuwarsu kawai suke yi. Idan maitarsu ta tashi kuwa sai su daka yaji zalla su ta sha, ko su ci kaji ko kuma su cinye akuya. Wata rana wani yaron maƙotan gidan su Ruƙayya ya kamu da cuta mai tsanani. Hankali a tashe kuwa iyayen yaron suka ɗauke shi suka kai shi gaban mai gari, suka ce babu makawa Ruƙayya mayya ko kuma Hadiza ne suka kama musu yaro. Nan take mutane suka taru, mai gari ya sa aka kirawo su Ruƙayya. Bayan sun zauna Ruƙayya da ‘yarta suka yi ta rantse-rantse cewa ba su ne suka kama yaron nan ba, kawai cuta ce. Iyayen yaron kuwa suka nace kan cewa su ne, kuma dole su saka musu yaronsu. Bayan sun daɗe suna ja-in ja sai Ruƙayya take faɗa musu cewa ɗansu fa ciwon hanta ne yake ƙoƙarin kama shi.
Babu wani maye ko kuma mayya da ya kama musu yaro. Da jin haka mai gari ya ce, to ta ya aka yi Ruƙayya ta san cewa ciwon hanta ne yake ƙoƙarin kama yaron? Ruƙayya ta ce ai asali su mayu dama saboda taimakon mutane Allah ya halicce su a haka. Domin kuwa suna ganin cikin cikin mutum. Ko wani abu ne ya lalace a jikin mutum suna iya gani, haka zalika ko abinci mutum ya ci suna iya gani. To ta ga hantar yaron ta kamu da wata sabuwar cuta ne. Ko da jin haka sai mutanen gari suka cika da tsananin mamaki. Nan take mai gari ya roƙe ta ko ta san maganin cutar. Ta ce ita kan ba ta da ilimin magani, amma daga yanzu a garin idan wani ya kamu da cuta kuma ana buƙatar a duba ga kowace irin cuta ce, to ba sai an je asibiti ba. Ana iya zuwa ta duba ta faɗa musu kalar cutar, su kuma sai su je su nemi magani. A cewar ta yanzu ba ta tsoron komai tunda an san cewa ita mayya ce, to bai kamata ta ɓoye kanta ba. Gwara ma ta yi amfani da wannan dama ta taimaki jama'a, wataƙila Allah zai ba ta lada ta hanyar haka. Da farko mutane ba su yarda da ita ba, sai da iyayen yaron nan suka kashe kuɗi suka je asibiti aka yi gwaje-gwaje, sakamako kuwa ya tabbatar musu da cewa lallai yaron ciwon hanta ne ke ƙoƙarin kama yaronsu. Likitoci suka ɗora su a kan maganin da za su ringa ba yaron. Lokacin da suka dawo ƙauye duk sai suka ji kunya ya kama su yadda suka yi wa Ruƙayya da ‘yarta sharri. Mutanen gari ma duk sai jikinsu ya yi sanyi ganin yadda suka tsangwami Ruƙayya haka kawai ba tare da ta yi musu laifin komai ba. Mai gari kuwa ya cika da tsananin farin ciki, ko ba komai dai bai goyi bayan ƙarya ba. Har yanzu akan gaskiya yake kare su Ruƙayya. Cikin ɗan lokaci ƙanƙani kuwa mutanen gari suka fara yadda da su Ruƙayya. Ya kasance duk wani marar lafiya akan kawo shi ta duba sai ta faɗa musu cutar, su kuma sai su je su nemi magani. Nan take rayuwar su Ruƙayya ta sake dawowa daidai, sai ma ci gaba da aka samu. Mutanen gari suna girmama su sosai kuma suna ba ta haƙuri, musamman ma na irin tozarta ta da suka yi ƙoƙarin yi a baya. Mutanen garin suka gane cewa ashe da sun yarda Ruƙayya ta bar garin ba ƙaramin asara za su yi ba. Nan fa labari ya baza ƙauyuka. Mutane suka gane cewa ashe ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Dole a cikin komai akan samu gurɓatacce kuma a samu na ƙwarai. Labarin Ruƙayya da ‘yarta Hadiza Mayu ya baza cikin ƙauyuka. Nan take su ma sauran mayu wanda ba su taɓa cin mutane ba suka fara bayyana kansu, su ma suna taimakon al'umma. Mayu mugaye masu cinye mutane kuma duk wasu sai suka tuba. Wasu kuma sai suka ƙi yadda su tuba suka ci gaba da aikata zaluncinsu, amma sun kwana da sanin cewa muddin suka mutu suna aikata zalunci makomarsu wuta ce. To, ƙarshen labarin Hadiza Mayya kenan. Ina fatan akwai darasin da kuka ɗauka a cikin labarin nan. Idan labarin nan ya yi maka daɗi kuma kana buƙatar ire-irensa, to kana iya latsa mana subscribe a channel ɗin nan namu mai suna Arewa Hausa Full Tales. Haka zalika za ka iya duba wasu labarai masu daɗi duk da a cikin channel ɗin namu. A yanzu dai nake cewa a huta lafiya. Sai mun haɗu a wani sabon labarin mai daɗi da ƙayatarwa.